An kusa a shawo kan takaddamar tsakanin da take ECOWAS da kuma Nijar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato General Yakubu Gowon, ya rubuta wata doguwar wasiƙa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaban ECOWAS, akan a sassautawa ƙasar Nijar ko kuma kar a bari su fita daga cikin wannan ƙungiya, wato ta ECOWAS. Sakamakon in suka fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS, to akwai matsala tsakanin Najeriya ɗin da kuma Nijar ɗin. Wannan Yakubu Gowon da ya rubuta wannan wasiƙa ne a jiya Laraba 21 ga watan 2 na shekara 2024 ta wannan shekara, inda ya aike wa da Bola Ahmed Tinubu wasiƙar akan cewa ya kamata a shawo kan wannan takaddama tsakanin ƙasar Nijar da kuma Nijar, wadda ƙasar Nijar ɗin suka yi juyin mulki a watanni 6 da suka gabata. Sai dai kuma bayan jim kaɗan da suka yi juyin mulki ɗin, shine aka yanke musu wutar lantarki da kuma aka rufe musu bodojinsu, sakamakon sun karya doka wai na hamɓarar da mulkin demokuraɗiyya. Sai dai kuma su sun ce wannan abu da suka yi ne sun yi shi ne don ƙasar tasu ta Nijar ta ci gaba, sakamakon halin da ta faɗa a ciki lokacin mulkin Muhammadu Bazoum. Sai dai kuma Yakubu Gowon yana gargaɗin shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, akan ya maza maza ya kawo ƙarshen wannan tsari na yanke musu wuta da ya yi da kuma rufe boda tsakanin Najeriya da Nijar da aka yi sakamakon sun yi juyin mulki. Yakubu Gowon ɗin iya gargaɗin Bola Ahmed Tinubu ne da akan a shawo kan al'amarin nan nan ba da jimawa ba. In ba ku manta ba dai, Yakubu Gowon tsohon shugaban ƙasar Najeriya ne wanda ya mulki Najeriya tsawon shekara 8 zuwa 9 yana kan mulki, kuma shi ma lokacin da ya yi a mulkin soja ya yi. A wannan wasiƙa dai an ga wasu ƙudure-ƙudure da yake so a cimma tsakanin shugaban ƙasar Najeriya ɗin da kuma shugaban ƙasar Nijar a kan a daƙile fitar Nijar daga cikin ƙungiyar ta raya tattalin Afirka, wato ta ECOWAS. Amma su kuma shugabannin ƙasar Nijar ɗin, wato Abdurrahman Tchiani, ya ce sam ba zai dawo ƙungiyar ECOWAS ba sakamakon wulaƙancin da aka yi masa, aka nuna musu bambanci tsakanin mulkin demokuraɗiyya da kuma mulkin soja. Amma yana mai fatan Nijar za ta samu ci gaba mai ɗorewa fiye da yadda mulkin demokuraɗiyya yake. Sai dai a wasiƙar da Yakubu Gowon ya rubuta, yana ikirarin cewa Bola Ahmed Tinubu duka kusan wannan abubuwan da ya janyo laifinsa ne, sakamakon wato katse musu wutar lantarki da ya yi da kuma rufe boda da aka yi. Kuma wannan wutar lantarki da aka katse musu dama wata yarjejeniya ce tsakanin Najeriya da Nijar ɗin, amma kuma daga baya aka yanke musu wutar lantarkin tasu. Sai dai ƙasar Nijar ɗin kuma yanzu suna cikin wani hali na ƙaƙanikayi sakamakon babu hanyoyin samun kuɗi kamar da, kuma babu kasuwanci yadda ya kamata, amma dai suna samo mafita, kuma nan gaba in Allah da ana sa rai za su samu ci gaba wadda ma ya fi na da ko kuma na wadda ya fi na yanzu da halin da suke ciki a yanzu. Ƙasar Nijar dai tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe wanda suke da faɗin ƙasa a ƙasarsu. Don faɗin ƙasar Nijar ta fi ta Najeriya ma girma da komai da komai, sai dai kuma mu mun fi su yawa. Amma suna nan suna cewa za su ƙirƙiri wani abu na ci gaba wadda ko a harkar noma in suka tsaya suka mai da hankali za su ciyar da ƙasarsu gaba fiye da yadda take a da ko kuma fiye da yadda take a yanzu. Ko ma dai mai ake ciki, nan ba da jimawa ba za su fitar da sanarwa shin za su dawo wa ƙungiyar ECOWAS ɗin ne ko kuma har yanzu ba su dawo ba. Sai dai masana tattalin arziki suna ganin wannan abun da wato ƙasar Nijar ta yi na ɗaukar matakin ficewa daga ECOWAS sam ba abu ne ba wadda zai haifi ɗa mai ido ba, sakamakon halin da suke ciki na yanzu. In aka ce ba sa tare da ƙungiyar ECOWAS, to hatta in za su shigo Najeriya, wadda ita ce ƙasa mafi kusa tsakanin su da ita, sai sun yanki biza, sun yi fasfot. Haka mu ma 'yan Najeriya idan za mu je ƙasar Nijar ɗin, wato sai mun yanki fasfot kuma mun yanki biza. Haka ne ma ake ganin wannan abun ya kamata a haƙurƙurtar da su, wato su dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Kar ku manta ku danna mana subscribe.
Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa a wannan tasha ta mai albarka, Mahaƙa TV.